Daidai wannan gaban ne da Annabi ya rasu, za ku ji wasu maganganu da na taɓa kunnawa a nan na wani ɗan Shi'a wanda nake so in ɗan ƙarasa shi, sai ku ji, sai mu warware matsalar kamar yadda suka saba cece ku ce a kan shi. Shin Annabi lokacin daidai da yake wannan rashin lafiya ya kwanta, ya ce a kawo mai abin rubutu a yi rubutu, ba a ba shi abin rubutu ba, ba a ba shi abin rubutu ba. Me yasa ba a ba Annabi abin rubutu ba? Me kuma Annabi zai rubuta? Domin me dalilin wanda ya ce kar a ba shi abin rubutu? Sannan kalmar da ake dangantawa, aka ce Umar ya hana a ba ma Annabi abin rubutu. Kalmar da ake dangantawa zuwa ga manzon Allah, zuwa ga Sayyidina Umar, cewa ya ce Annabi ya zautu, haka suka faɗa. Ya ce Annabi ya zautu. Bari ku ji abin da ya faɗa. Ya ce Annabi ya zautu. Shine na zo da wannan littafin saboda a gurguje, ba wai shi kaɗai ba ne ya tattauna matsala, akwai littafai da yawa, amma yana ɗauko ƙwaya ɗaya saboda a gurguje in tattauna matsalan ga jahilan 'yan Shi'an da ake yaudaransu da irin wa'annan maganganun, su dinga zagin sahabbai babu gaira babu dalili, su daina.
Azaba mai raɗaɗi zai same su. Ku yi ina ga wanda Annabi a yi, azaba mai raɗaɗi zai same su. Ku yi ku ƙi yi, ina ga wanda Annabi ya ce a yi, ya ce kar a yi, kafiri ne. Kafiri ne. Wallahi azim, duk wani malami a duniyan nan, ba Najeriya ba, ko sunan shi na rubuce a jikin Lauhul Mahfuz, ya karyata ne. Ko yana lahira ya zo ya biya karyata ne. Mu akan Annabi ba wasa, akan Annabi babu sassauci. Umar kafiri ne. Inda Annabi ya ce a kawo abin rubutu sai suka ki bashi, wannan sako ne. Kuma har Allah yana cewa su yi hattara, yana iya kai su ga barin musulunci. To ina ga Umar da ya ce kar a bashi, kafiri ne. Sannan ga wanda ya fi shi girma ma kuma kafirci kan kafirci, sai ce ku bar shi, maganan banza yake yi.
To kun ji ya ce Umar ya ce ma Annabi maganan banza yake yi. To shine muke so mu duk wani ɗan Shi'a muna so taimako muke nema, ya nemo mana inda wannan ruwayar take, inda Umar ya ce ma Annabi maganan banza yake. Ya nemo ta, ya nemo a taimaka a kama mana ita. Kun ji dai maganan ji cewa Annabi ya ce a kawo abin rubutu ko? Kun ji magana ai. Kuma dalilin ta ne ya kafirta Sayyidina Umar. To maganar tana nan.
Sannan wai wani malami mai suna malami, Yahudawa kawai malam, wai su malamai ne a ƙasar nan ko a duniya. Amma
To a taƙaice wannan shine muhallin shahidin da nake so dama ku ji. Ga hadisin da yake magana akan ta nan, bari in karanto ruwayar cikin Sahih Bukhari, Kitabul Ilm. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin cikin Kitabul Ilmi, hadisi mai namba na 114. Sannan ya zo cikin Sahih Muslim a cikin Kitabul Wasiya, hadisi mai namba 1630 da wato ainihin bakwai, wanda Ibn Abbas ya faɗa ya ce ƙala lamma hadara Rasulullahi, yayin da Annabi ya zo gargaran mutuwa, ai hadaratul wafatu, yayin da mutuwa ta zo ma Annabi, wa fil baiti rijalun wa fihim Umar, fihim Umar. A cikin gidan da Annabi yake kwanci baya da lafiya akwai mazaje da yawa a gidan sun kewaye manzan Allah, kuma a cikin mazan sai ya ce akwai Sayyidina Umar. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce halumma aktubu lakum kitaban, ku taho in rubuta muku wani saƙo, la tadulluna ba'dahu, ba za ku ɓace ba bayansa.
Faƙala Umar, sai Umar ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad galaba alaihi alwaja'u. Ni na ganin manzan Allah jikin shi yayi tsanani, rashin lafiyan ya ci manzan Allah, bai kamata ku wahalar da annabi ku sa sai yayi wani rubutu ba. Wa inda kuma alqur'ani, alhali ga alqur'ani a hannunku. An fahimta? Hasbuna kitabullahi, littafin Allah ya ishe mu. An fahimta? Lan tadillu ba'dahu, ba za ku bace bayansa ba. Wa minhum man yaqulu ma qala Umar, daga ciki akwai wanda yake faɗin abin da Umar ya faɗa. Daga cikin mazajen ba Umar kaɗai ne ya ce kar a kawo ba, daga ciki akwai wasu sahabbai da suke nuna cewa a bar manzon Allah ya huta. An fahimta? Falamma aksarul lagwa, a yayin da surutai yayi yawa a wajen, wasu suna cewa a kawo, wasu suna cewa a bari kawai, a bar manzon Allah ya huta. Wal ikhtilafu inda Rasulullahi, da kuma saɓani a gaban annabi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce qumu, sai annabi ya ce to ku tashi, ku tashi, ku tashi. Amma a yadda su yan Shi'a suke fasara, sai annabi ya ce dan kane ku, ku tashi ku bani wuri. Abinda suke fasara kenan. To a nan sai suka ruwaito wata ruwaya, wanda wannan ruwayar suka ce Umar ya faɗa, suka ce in ƙala Umar, Umar ya faɗa, suka ce inna Rasulullahi ya hajiru, Umar ya ce annabi ya zautu. Duk inda za ka ji in kashe su za ka yi, wannan ruwaya ba ta a Bukhari, ba ta a Muslim. Wannan kalmar ta ya hajuru shine abin da shi wannan ɗan shi'an yake faɗi, cewa Umar ya ce ma annabi maganan banza yake, in yanka shi da a yi jininsa ya kwarara, ba inda zai ɗauko maganan nan cikin Bukhari, cikin Muslim. Domin abin da Umar ya faɗa kawai cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad ghalaba alaihi alwajh, jikin annabi ya tsananta, ya kamata ku bar annabi ya huta. To sai suka kirkiro ƙaryan nan suka dinga yadawa. To a nan bayan wannan abubuwa ya tafi, a lokacin bayan annabi ya ce su tashi, sai lokacin in ya yunkura zai tashi, lokacin sallah ya yi, sai ya suma, kamar yadda ya zo cikin hadisin na Aisha. Da ya yunkura ya taso, in ya suma an zuba mishi ruwa ya farfado, sai ce hal sallan nas, mutane sun yi sallah? Sai ta faɗa masa, su ce masa la, hum yantazirunaka ya Rasulullahi, suna nan suna jiran ka, ba a yi sallah ba. An fahimta? To a daidai wannan lokacin da sai kawo wannan ruwaya cewa annabi ya ce ku kusanto min da ruwa, a kusanto min da ruwa. A lokacin sai ya riƙa sa hannunsa a ruwa yana faɗin la ilaha illallah. An fahimta? To a nan wannan ruwaya kaɗai ne ta zo gangane da wannan matsalan, ko ba wannan ruwaya ba? Ba wannan rubutu in yi rubutu, in rubuta muku littafin da ba za ku bace ba. To a nan sai Umar ya tausaya masa, ya ce ya kamata a bar annabi ya kwanta ya huta, ko da bai rubuta mana ba, littafin Allah ya ishe mu, saboda akwai aya da ta sauka cikin Suratul Ma'ida, aya ta 3. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum bi dinakum wa atmamtu alaykum ni'imati, sai ce wa raditu lakum al-islam dina. A yau ne na kammala muku addininku, na cika muku ni'imata, na yadje muku addinin musulunci ya zama addininku. Wannan ayar wasu malamai sun ce yana daga cikin aya na ƙarshe da ya sauka cikin Alkur'ani. To idan mutum ya ce akwai abin da annabi zai rubuta, to akwai tambayoyin da za mu yi anan. Banda wannan ruwayar akwai wata ruwaya ya faɗa, annabi ya ce wallahi ina rantse muku da Allah, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allahi wal janna, ban bar wani abu ba wanda zai kusantar da ku zuwa ga Allah da aljanna, illa wa akhbartukum bihi, face na riga na baku labarinta. To me rage kuma? Tunda annabi ya riga ya faɗi wannan, sai cewa ma taraktu shay'an, ban bar wani abu mimma amarakum Allahu bihi, wanda Allah ya muku umarni da ita, illa qad amartukum bihi, face na riga na muku umarni da shi. To me rage tunda ya faɗi wannan magana? Wa ma taraktu shay'an, ban bar wani abu ba in ji manzon Allah, mimma nahakum Allahu anhu, wanda Allah ya hane ku, illa qad nahaitukum anhu, face na riga na gaya muku na hana ku. Babu abin da ya rage kenan ko? Yanzu idan ka hada wannan hadisin da wancan ayar, ya zama hujja wajen Umar ko bai zama ba? Ya zama hujja gare shi. Sannan ba nan ba ma, wani littafi ne annabi yake so ya rubuta? Kafin mu ba da ansa, dole wani dan shi'a ya yi tunani tukunna, tunda ba a kawo ya rubuta ba, wani littafi ne annabi zai rubuta? Ƙarshe ansan da zai baka na ƙarshe sai ce ai wasiya ce ta Imama Aliyu cewa zai zama khalifa. Shi kenan kawai.
Shine kawai abin da suke magana, suke surutu a kai. Ai an ƙi a kawo abin rubutu a rubuta cewa Aliyu ne zai zama khalifa bayan manzo Allah. Su Umar suka hana saboda su yi babakere a kai. Alfa lokacin su ba su san me annabi zai faɗa ba. An fahimci wannan abin da kyau? Sannan idan kuka duba wani littafi ne zai rubuta, sai ka koma cikin ruwayar Sayyidina Aliyu wanda Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a hadisi mai namba ta sha wato juz'i na 5 shafi na 17. Ya faɗa Aliyu ya ce kunna inda Rasulullah, shi Aliyu yake faɗi, ya ce muna wajen annabi yana kwance. Fa amarani, annabi ya mun umarni an atiyahu bi tabaqin yaktubu fihi ma la tadillu ummatahu. Yace in zo mishi da abin rubutu ya rubuta min abin da al'umman shi ba za su ɓace ba min ba'dihi, bayansa. In ji wa? In ji Sayyidina Ali ko? Qala, sai Aliyu sai ya ce fa khashitu an tazhaba nafsu. A wannan lokacin sai na ji tsoron kar Allah ya ɗauki ran manzon Allah ban kawo mishi ba. Yani ma'ana in naje ɗaukowan kafin in dawo ya zama wa annabi ya rasu. Khashitu an yamuta qabla an ya'tiyahu alkitab. Na ji tsoron annabi ya mutu kafin abin rubutu ya zo mishi. Fa qultu, sai na ce ya rasulullah, ya kai annabin Allah, inni ahfazu wa a'i, zan iya haddace abin da zaka faɗa ba sai an ɗauko ba. In ji wa? In ji Aliyu. Fa qala annabiyyu, sai annabi ya ce masa zaka iya haddace? To sai ya ce masa usikum bis salati, na muku wasiya ku riƙa yin sallah, waz zakatu, ku riƙa ba da zakka, wa ma malakat aymanukum, da abin da kuka mallaka na hannunku ku riƙe su amana. Shikenan. Kaga wannan wata ruwaya ce kuma bai haƙi ya fitar da ita, amma ba a kawo wa'annan ruwayan sai a kawo wancan kaɗai saboda a zagi Umar. To a nan wajen idan mutum ya faɗa ya ce kaza kaza, a wannan lokacin da aka ce a kawo abin rubutu, Umar ya ce kar a kawo, babu Aliyu a wajen? Akwai shi, akwai shi. To shi me yasa bai tafi ba? Kaga idan abin da za a zaga na cewa ba su kawo ba, me yasa shi wato Umar a Sayyidina Ali bai tafi ba? Sannan wannan matsalar ba a nan kaɗai ta faru ba. Lokacin da za a yi sulhu Hudaybiya, lokacin da annabi ya rubuta leta min Muhammadun Rasulullah zuwa ga kafirai za a yi sulhu, suka zo suka ce su ba su yadda da Rasulullah ba, a goge a bar Muhammadu bin Abdullah. Aka ce su Sayyidina Ali, annabi ya kira Sayyidina Ali ya ce goge Rasulullah dan ka bar Muhammad bin Abdullah. Sayyidina Ali ya ce ba zai goge ba. Kuma annabi ya faɗa ma haka saboda yana ganin shi rashin daraja ne a wajen shi ya goge Rasulullahi. Annabi yayi Sayyidina Ali ya goge, Aliyu ya ce ba zai goge ba. Annabi ya ce nuna min inda Rasulullahi yake, sai ya nuna mishi, sai annabi ya goge da kanshi. Shi kuma wannan me za a kira shi? In saba ma Allah ne, kaga shi ma wannan yana ciki, amma ba a kawo wannan. Sannan idan mutum ya ce annabi rubutu zai yi, to muna da tambaya guda uku a kan shi. Na farko, abin da annabi zai rubuta wajibi ne ko sunna ne ko mustahabbi ne? Ko kuwa a gano mana? Shin abin da, saboda akwai maganganun da annabi yana yi, akwai za a ga wajibi, akwai wa, akwai sunna, sannan akwai mustahabbi. Shin mustahabbi ne zai rubuta ko wajibi ne ko sunna ne kawai? Kaga wannan ba mai wannan dalilin. An bayyanta? Sannan idan suka ce rashin rubuta abin rubutun ya sa yanzu shari'ar Allah bata cika ba kenan, to ya za mu yi da wannan ayan da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum bi ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan? Ya za mu yi da wannan ayar? Wanne za mu soke? Shin hadisin za mu soke ko ayan za mu soke? Kun fahimta? To saboda haka inda rikicin yake kenan. To kaga abin da yake nuna maka cewa wannan a wannan lokacin abin da za a rubuta tuni ma an riga an yi shi, illa iyaka ya so ya sake jaddada musu ne. Tun ga wannan hadisin da Imam Ali ya ruwaito shi cikin Baihaqi cewa ga shi annabi ya musu wasiya da yin sallah, kaga jaddadawa da dama an ce su sallah, da kuma ba da zakka, kaga zakka wajibi ne an ce a yi ta dama, da kuma me, da kuma duk abin da annayenku suka mallaka. Me ya sabo cikin abin da annabi ya faɗa? Ba sabo. To kaga wannan muhallin da suke ta rigima a kai ba muhalli ne na rigima ba, saboda baka da dalili akan abin da kake faɗi a nan wajen. Saboda in kana so ka yi hukunci da adalci sai ka haɗa dukkan ruwayan baki ɗaya, sai ka yi hukunci yadda ya dace.
Amma ba wai ka ɗauki wani ɓangare ba, ka zo kawai ka tasa shi gaba, kai shi kaɗai ka sani, ka dinga zagin bayan Allah ba gaira babu dalili. To da haka wannan matsala abin rubutun kun ji yadda ta kaya, yana nan daga cikin abubuwan da malamai suka kawo shi kan shi, kuma mun gama bayani akan shi. Idan wani yana da wata magana, ya gaya mana me za a rubuta, wajibi ne ko mustahabbi ko kuma sunna ne, sai ya faɗa.